Alamar kana da taƙawa. Ha? Yanzu wani da an ce me alamar taƙawa, sai ce goshi ya yi baƙi. E, saboda alamar sujuda ce. A to bari ka ji abin da malamai suka ce. Daga cikin alamar taƙawa akwai zikirullah, ambaton Allah, tunawa da Allah a zuci ko da yaushe da ambatonsa. Kamar ka ce subhanallah, inda kana da takawa ka ce subhanallah. Kamar ba Abuja ba? Yauwa, wannan shine Abuja. Ka san na ƙauye baya iya ambatan Allah sosai, ba ƙauye ba baya iyawa. Wa zikiru sifatun lil muttaqin. Zikiri ambaton, tokar kuma ka zo kuma ka fara rigima yanzu. Ka san wani da an ce zikiri to shi wai sai ya ce ɗariƙa. Wannan wani irin sakarci ne? Ai babu su da alaƙa. E, suna da alaƙa, 'yan ɗariƙu suna yin zikiri, amma ba kayansu ne, ba absolute kayansu ne su kaɗai ba. Zikiri harka ce ta musulunci. Duk musulmi yana zikiri, ina fata ana fahimta. Kuma duk wanda ya fi ka yawan zikiri ya fi ka kusa da Allah, ya fi ka taƙawa. Saura kuma yanzu ka zo screening ka ce wannan ba a karɓar nashi, to a wannan matsalar ka ce. Duk wanda yake rigima yake yin screening ma'aikin bayin Allah, to in kana so ka gane kwatancensa, to ka je ma'aikata a ce an sanar da ɗaukan aiki, mutane zo su yi layi, za a ɗauke su aiki. Shi ma kuma applicant ne, yana so a ɗauke shi, amma maimakon ya shiga layi yanzu sai yana bi ya ce in ga takardunka, sai ya duba ce kai, wannan ba za a ɗauke ka ba. Sai ya je ce ya duba, kai, wai wa zai ɗauki wannan? Wannan duk ya ta yawo yana kai kawo yana cewa kai ba za a ɗauke ka ba, kai ba za a ɗauke ka ba, amma shi fa bai shiga layin shiga screening ɗin ba. To yanzu wannan za a ɗauke shi aiki kuwa? Ba za a ɗauke shi ba. So da haka galibi daga cikinmu haka muke yi. Da haka ba magana ce ta ka tsaya kana screening ba, a'a, ka fahimci karantarwar kuma kai ka karantar da abin da ya dace. Ina fata ana fahimta. Zikiri ibada ce, akwai wanda yake daidai, akwai wanda yake ba daidai ba. To kai ɗin nan me ya kamata ka koya? Ka koyi daidai, ba ka tsaya kana faɗa da wani cewa shi bai yi daidai ba. In bai yi daidai ba, yana ta yin zikiri, yana ta yi, yana ta yi, amma ba daidai ba. Kai kuma ba ka yi daidai ɗin ba, ka je kana musu, kana cewa ba za a karɓi nashi ba. Allah na iya fa karɓa. So da ka kai yi daidai shine abin da ya dace. Shi kuma akwai hanyar da za ka ɗan gaya masa ta hikima, ka ce ga wani hadisi da ya nuna zikiri wanda ya fi naka da kake yi, to sai ka nuna masa ta hanyar hikima, amma ba ta hanyar rigima ba. Allah ya sa mu dace.